Turƙashi, yanzu fa al'amura sun sauya. A da ana ganin maza su ne masu hidima ga 'yan matansu don kyautatawa da kuma burge su. Amma yanzu fa bincike ya nuna sam abin ya sauya. Su ma mazan sun fara roƙo da kuma rowa, har wasu ma na cewa matan nasu su siya musu wasu abubuwa ko su ranta musu kuɗi kuma su ƙi biya. Halima Nasir a jihar Kano ta bayyana cewa ita fa ummul aba'isin rabuwa da wani saurayinta kenan. Abu kaɗan sai saurayin nata ya ce shi katin shi ma ya ƙare ko kuma shi ba shi da kuɗin mai, har ta taɓa sa mishi kati har sau biyu, amma da ta ga abun ba na ƙarau ba ne sai ta kama gabanta ta haƙura da shi. Sai dai wani matashi wanda ya nemi a sakaya sunansa ya ce shi fa bai ga laifi a hakan ba, ai kyautatawa ne. Idan har budurwarsa za ta tambaye shi abu ya yi mata, ai shi ma zai iya yin haka duk sanda yake da buƙata. Kuma idan har so take masa na gaskiya, bai kamata ta yi ƙorafi ba tunda zaman tare ne. To amma masana zamantakewa na cewa wannan canji ya nuna yadda dangantaka ke sauyawa tare da zamani. Suna cewa a da al'adu sun gina tsarin cewa namiji ke ɗaukar nauyin mace gaba ɗaya, amma a yau da yawa suna ganin daidaito, mace ma tana iya bayarwa. Abin ya zama kamar ban gishiri in baka manda. To amma kai ka taɓa roƙon budurwarka ta yi ma wani abu? Ke kuma kin taɓa haɗuwa da saurayi mai irin wannan hali? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.